To, abin da ya kai mu jam'iyyar ADC shine muna neman makoma, tunda duk inda muka tura kai ana bin mu, ana bin bita da ƙulli, saboda jam'iyya mai mulki ta ƙasa ta tsorata da mu, ba ta son wani ya takara sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa na kai. To muka samu muka shiga ADC, aka yi gangami aka shiga. To a ADC da muka shiga, idan sai aka biyo mu da cewa shugabannin jam'iyyar ba su da ikon su kai ko sunan wani INEC ko ɗan takara ko INEC ta dealing da su. To kaga ko an rufe mu kenan, an kar mu, ba wanda zai takara. Gwamnati ta same da take so, za su takara su kaɗai kenan. To wannan shine dalilin da yasa muka juya. Da muna ne mu shiga PRP, ita ma da muka san lafiyar ta ba komai. Suna jin labarin za mu shiga PRP sai suka wuf, ita ma aka yi ta kotu, ita ma ta shiga rigima. Mu ne dai ba a so. Kuma gaskiya abin da ya ja mana wannan shigar shi kansa jagoran mu ADC, a ran da ya ce zai shiga ADC aka ba da labari, kafin washe gari mutum 900,000 da wani abu sun shiga jam'iyyar. Washe gari da ya shiga, mutum kusan miliyan 2 sun shiga jam'iyyar. Wannan shi gigita gwamnati ta ga cewa to ga mutuwa ta taho. To amma da suka yi mana wannan, sai kuma aka zo aka samo ita wannan NDC, wanda jam'iyya ce sabuwa, ba ta da tabo, ba ta da komai, ba ta da matsala. Shikenan sai muka shawara, to ai ya kamata mu je mu shiga cikin wannan jam'iyya, tunda dai burin mu a samu canji, burin mu halin da talaka yake ciki a Najeriya a kwance masa mara ya sha iska. To wannan shi ne dalilin da yasa aka yi tsalle aka koma NDC. Kuma alhamdulillahi gashi komai ana yi da mu, komai ya tafi, kuma muna sa ran da yardar Allah za mu samu nasara akan zaɓuɓɓukan da zai zo nan gaba. Na san za a ce to ai ya aka yi da sauran jam'iyyu suna nan, amma ni na san cewa kamar yadda shi shugaban hukumar zaɓe ya faɗa tun farko cewa ADC ɗin nan kar ku ɓata ma lokacin ku, don in kun shiga abin da ya faru a Zamfara zai iya samun ku. Kafin kuma tarko aka ce baya ɗaga kara, tunda ya ɗaga wannan kara muka ce to ai tunda ka faɗi wannan mun gane ba za mu yadda, mun san abin da kuke shiryawa. Don haka duk wanda yake ADC yake ganin wai kamar ruwa ta sha, to ƙarshen ta sai sun zo sun mana ƙuri'a ma nan gaba insha Allah. Saboda dama ya faɗa.
To ya kake kallon kamar yadda ake ganin yanzu kan 'yan adawa ya ragu, wanda ake ganin kamar zai ba wa gwamnati mai ci damar wucewa, musamman tun da ana ganin da kun haɗa ƙarfi da ƙarfe, yanzu kuma kun rabu, wasu suna can wasu suna nan.
To ba rabuwa ya ba, ai adawa ana yin ta har yanzu. Kamar yadda nake faɗa, yanzu mu NDC ai za mu yi takara, kuma insha Allahu in muka yi takara ai za a zo a yi mana ƙuri'a. Duk mutanen nan da suke wata jam'iyyar na san ƙarshen ta za a zo a yi mana takara. Ka gane ko? To za a zo a yi mana ƙuri'a kai. Da haka ba ma jin ba mu da matsala ina jin. Saboda haka magana wai mun rabu ba rabuwa ba ce, an rabu, amma mun rabu bisa ra'ayi da aƙida, mun rabu bisa fahimta. Su suna ganin kamar dole suna nan, amma har yanzu suna da cases a kotu, cases wajen guda uku. Wa ya ga ƙarewar su? Wa ya ga yadda za a ƙare a case ɗin? Mu ga lafiya lau, ba wani case, ba wata magana. Da haka in case ya lalace musu kamar yadda shugaban hukumar zaɓe ya faɗa, ai ba za su zaɓi shi gwamnatin yanzu ba. Zuwa za su nemi su waye abokan tafiya. Ai muna abokan tafiyar su, tunda dama mun haɗu muna tare da su. Da haka mu za su zo su yi ƙuri'a. Saboda haka ba wani maganar rabu-rabuwa. Wannan rabuwan nan ɗan Najeriya dai kowa ya sani abin da ake faɗa, maganar takara, maganar ba rigima, maganar zaɓe tsakanin APC ne da 'yan Najeriya. Kuma duk inda ɗan Najeriya yake ɗan Najeriya ne, kuma in zaɓe ya zo na san ba zai yi APC ba. Saboda haka ba ma jin wani rabuwa.
To daga ƙarshe, a gwamnati mai ci a jihar Kano za mu iya cewa ta gudanar da tarurruka na sulhu tsakanin 'yan takara, wanda zuwa yanzu an san waɗanda za su yi takara a wasu mazaɓu da sauransu. Shin ya kuke ganin tsarin gwamnati da kuma yadda ta shirya? Kuna ganin cewa abu ne mai yiwuwa idan an zo karawa zaɓe Ya zama kun samu nasara a kan gwamnati, musamman ana ganin yanzu sun yi taron dangi, akwai 'yan can da can da nan.
Eh to, ai ba wani ɗan takara da ce maka zan faɗi zaɓe, ina takara zan faɗi. Duk wani wanda yake takara yana sa ran insha Allah zai nasara. Sannan kuma mu da muke takarkarin, za mu yi takarkarin mu a jam'iyyunmu, da su da suke takarkarin su a jam'iyyunsu, bai kamata mu ga mu ce za mu yi musu mugun baki ba. Kawai ni abin da zan faɗa kawai ne mana fatan zaman lafiya. Don ba abin da yake da muhimmanci akan siyasar nan irin a zauna lafiya. Kaga abin da ya faru sati da ya wuce ɗin nan shine ba na so. A zo harkar siyasa a yi ta amfani da 'yan daba, ana sare-sare, ana kashe-kashe, shine abin da ba shi da kyau. Da haka kullum in aka ce an yi maslaha, za mu fatan Allah sa ta zauna, kuma Allah sa a zauna lafiya. Allah sa duk abin da za a zo a yi, a yi lafiya, a gama lafiya, kan wani abu na lafiya ko na dukiyar jama'a ta taɓu. To wannan shine kwanciyar hankalinmu.
Ka saba zuwa wa da mai girma gwamna 'yan nasihohi, shin yau ma akwai nasihohi musamman game da tafiyar siyasa?
Eh to, ai kawai duk nasiha da na wa gwamna ba ɓoye take ba. Ne masa ni da shi a ɗaki. Da bai ɗauka ba na fito duniya na faɗa abin da na faɗa masa. Ko na tabbata bai musu ba kuma ba zai musu ba. Kawai yanzu jira nake lokaci zai zo da zai zauna don kansa ya tunani ya ce lallai Sanata Rufai Hanga masoyina ne. Don ba wanda zai baka nasiha ya faɗa ma gaskiya ya baka shawara irin wanda na bashi in ba mai ƙauna ba. In da ba na ƙaunarsa, na hango abubuwan da na hango, ai shiru zan da bakina in masa ta ɗan Fulani in ce za ta kasance, za ta kasance, sai ta kasance in ce yau ta kasance. To amma sai na ga cewa akwai hatsari, tafiyar da ake akwai hatsari, ka gyara kayanka, kar ka yarda da kaza. Na faɗa masa ban ɓoye ba, kuma Allah shine shaida. A lokacin da na masa, na masa bisa ƙauna. To amma sai aka mai da ni maƙiyi number one. Ake ta zagi da ana ɓata min suna, ana ce min abubuwa. Ai ka gani shiru, na daina cewa komai. Bana magana. Kuma duk wanda suke maganganu a kai suke kare ni su ce kaza, yawanci ba sa su ne ba, sun ka sa kansu. Kai har na gaji ma yanzu na faɗakar da su, na ce kan in sake ji, kan in sake gani. Wani ya ji ya faɗa wa gwamna muguwar magana. Tunda gwamnan nan uban kowa ne, shugaba ne na jihar mu, uban kowa ne, muna da ɗa'a. Bai kamata mu mutanen Kano a ga muna irin wannan rashin ɗa'a ba. In wani a mutanensa sun yi, bai kamata mu ba. Saboda haka yanzu kullum muna faɗakar, na ƙara faɗakarwa a daina muzanta gwamna. Saboda uba ne, kuma Allah ne yake yin mutum, shi yake ba shi matsayi, shi ya yi shi gwamna, kuma dole mu yi biyayya mu girmama abun duk da ba ma tare da shi.